Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ƙawar 'Yata Ce. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙawar 'Yata Ce babi na huɗu. Hajiya Sa'a ta kasance yaya ce ga mazajensu Momi, su takwas iyayensu suka haifa, kuma ita ɗaya ce mace, kuma ita ce babbar su. Alhaji Muhammad shine mahaifinsu, yana da rufin asiri daidai gwargwado, don akwai shi da wadatar zuci, shi yasa mutane da dama suke mishi kallon mai kuɗi. Matan shi biyu da Halima da Maryam, yaran su takwas. Halima ita ce uwar gida, sannan Maryam ita ce amarya. Mama Halima ita ke da yara shida, Sa'adatu da Aliyu da Nura da Abdullahi da Ahmad da Mansur. Ita ko Gwaggo Maryam tana da yara biyu, da Suleiman da Abbas. Suna kiranta Gwaggo saboda ita da Alhaji Muhammad auren zumunci ne suka yi, dan diyar ƙanin baban shi ce. Mama Halima da Gwaggo Maryam suna zaman lafiya sosai, don idan ka gansu ba za ka ce kishiyoyi ba ne, don suna zaman mutunci. Kowacensu na da haƙuri da kawaici, don shi ba za ka iya bambance yaransu ba, kuma Alhaji Muhammad baya nuna ma kowacensu bambanci. Haka ma yaran shi yana kula da su daidai gwargwado, kuma kowannensu ya sanya shi makarantar addini da ta zamani. Haka suka ci gaba da rayuwarsu, babu faɗa babu zagi. Lokacin da Sa'adatu ta kammala secondary school, ta so ta ci gaba da karatunta, don har babban abokiyarta Amina ya sama musu admission ɗin Usman Dan Fodiyo University, amma babanta ya ce a'a, sai in ta yi aure mijinta ya barta, amma shi kan ba zai barta ba. Ta yi kuka har ta gaji, don haka dole ta tsaya wanda ta zaɓi wanda za ta aura cikin samarinta, wanda ta tsayar da yake shi ma ɗan boko ne, kuma ya ce zai bar ta ta ci gaba da karatunta. Ba a ɗau lokaci ba aka yi auren Sa'adatu da Umar, inda suke cikin kwanciyar hankali da ƙaunar juna. Kuma bata jima ba ta fara karatunta Usman Dan Fodiyo. Su kuma ƙannenta maza suna karatu kuma suna zuwa kasuwa wajen mahaifinsu. Nura da Suleiman da Abdullahi suke zuwa kasuwa. Ahmad da Mansur da Aliyu suke gyaran mota, kuma da lokacin karatun Islamiyya yayi komai suke yi za su bar shi su je. Haka ma na boko, kowannensu yana da tashi basirar daidai gwargwado. Aliyu da Abdullahi da Suleiman tare suka kammala secondary school, kuma cikin sa'a suka samu admission. Haka karatunsu ya ci gaba da tafiya har suka kammala digiri ɗinsu. Na farin cikin ikon Allah, suna gamawa mijin yayarsu Sa'adatu ya samar musu aiki. Ita kuma a lokacin Sa'adatu har ta kammala karatunta ta fara aiki, don tana kammalawa mijinta ya nema mata aikin asibiti. A lokacin tana da yara uku, Mufida, Khadija da Ammar. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. A lokacin ne kuma babansu ya ce Aliyu da Suleiman da Abdullahi su fitar da matar aure, don ya ce ba za su joinin masters ba sai sun yi aure. Ko da ma ya furta hakan, Aliyu yana da wadda yake so, don tun da ya je sabis wata makarantar secondary ya haɗu da Shafa'atu, tun lokacin suka fara soyayya. Shi ma Suleiman ya kawo tashi Fatima, amma an fi kiranta da Binta, da yake unguwarsu ɗaya. Malam Usman shine mahaifinta. Matan shi biyu, yana da kirki sosai, kuma ko ɗiyan shi ba laifi, suna da tarbiyya. Shi ma Abdullahi ya kawo tashi Lubabatu, diya ce ga Alhaji Ma'azu, yana da kirki sosai. Harkar kasuwanci ta haɗa su, inda wani lokaci Alhaji Ma'azu yakan aiki Abdullahi gidansa, a can ne ya haɗu da Lubabatu. Ba ɗau lokaci ba aka aika ma iyayen yaran, kuma kowannensu ya yi na'am da jin ɗan Alhaji Muhammad ke son 'yar shi. Ba wani lokaci aka ɗauka ba aka yi bikinsu, inda kowannensu ya tare a sabon gidan da ya gina ma kansa. Idan a lokacin Ahmad da Nura da Mansur suka samu admission, ba jimawa su ma suka fara karatu. Su ma ba su jima da aure ba suka yi joining masters ɗinsu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kuma arzikinsu na ƙara yawa. Inda lokacin sun kammala masters ɗinsu, su kuma su Nura da Ahmad da Mansur sun kammala digiri ɗinsu, kuma a lokacin har sun kawo matan da za su aura. Idan Nura ya kawo ƙanwar abokin shi Suwaiba, wadda suka daidaita da ita, shi ma Ahmad ya kawo tashi Sha'awa, tana da kirki. Don ranar ya je wani shago da ke kusa da unguwarsu, bayan ya sayi abin da zai saya ya bi ya fito, ashe wajen bayan kuɗi wayar shi ta faɗi bai sani ba. Ita kuma bayan ta gama sayayyar da za ta yi, fitowar da za ta yi ta ga waya yashi a ƙasa, ta sa hannu ta ɗauka ta ce ko waye ai zai kira.
Sai da ya koma gida ya ga ba waya, ya kira yayi ta ɗauka ta yi mishi kwatancen gidansu ya zo ya karɓa. Tun daga lokacin suka fara soyayya. Shi ko Mansur wani Alhaji Abubakar ɗan siyasa ne sosai. Gyara mota ya haɗa shi da Mansur, yana son Mansur har ya kasance wani abu idan zai yi sai sha'awar ce Mansur ya san ya Mansur jikin shi ya ɗauke shi kamar ɗa. Don haka gidan Alhaji Abubakar ya koma kamar gidan su Mansur. Alhaji Abubakar matar shi ɗaya, sunanta Hajiya Asma'u. Yana da yara biyar, mace huɗu, namiji ɗaya. Hadiza da Ruqayya da Shamsiya da Hauwa wadda aka fi sani da Jidda, sai autansu Marwan. Tunda Hadiza ta ga Mansur ta fara shige masa, shi kuma baya so yi ta kauce mata yana ɗaure mata, amma ta ki dainawa har ya gaji ya fara sake mata. Shi kuma Alhaji Abubakar ya ɗauka soyayya suke, ya ji daɗi sosai. Na haka ya samu mahaifin Mansur ya faɗa mishi ya ba Mansur diyar shi Hadiza, kuma nan ba da jimawa ba za a yi biki. Baban su Mansur ya yi godiya sosai. Bayan Alhaji Abubakar ya wuce, Alhaji Muhammad ya shiga gidansu yana faɗa ma matansa, su ma sun yi murna sosai. Shi ko Mansur ko da ya ji hankalin shi in yayi dubu to ya tashi. Ya ce shi fa ba son ta yake ba, yana dai kula ta ne saboda babanta. Mahaifinsa ya ce ko baya son ta sai ya aure ta tunda mahaifinta ya bashi ita. Haka aka yi auren ba don ran shi ya so ba. A kowa Hadiza tana ganin Mansur da gaske ba son ta yake ba, hankalinta ya tashi har ta gaya wa mamarta. Mamar ta ce ta kwantar da hankalinta, ta ce mama dan baki ga yadda yake min ba. Mama ta ce na ji duk zai daina, an jima zan aiko Ruqayya ta kawo miki wani abu, kuma duk yadda aka ce ki yi in har kina son ya daina yin abin da yake miki. Ta ce to mama zan yi, ina jiranta sai ta zo. Ta ce to yayi. Ai kuwa tun daga wannan lokacin Mansur ya kauda zancen wani rashin so, dan ya riga ya faɗa hannun Hajiya Asma'u. Haka rayuwa ta kasance musu, kowanne na kula da iyalin shi kuma da iyayensu, dan yanzu har aikin hajji sun kai iyayensu, su ma sun je, har matan sun je, inda a lokacin kowannensu na da yara. Abdullahi yaran shi biyar, Aisha, Saudat, Nasir, Safwan da Al'amin, inda Suleiman ma haka. Halima suna ce mata Mimi saboda sunan mahaifiyarsu, sai Walid, sai Usman, sai Mubarak, sai Yusuf, sai Aliyu yana da yara uku, Jawad da Muhammad, amma suna kiran shi Baffa saboda sunan mahaifinsu ne da shi, sai Hafsa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.